Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sanya wannan cikin mizanin hasanati na mai girma Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, Sarki Mun Sokoto, abubuwan da suke yi a taimaka ma marasa ƙarfi, ɗiyan maragaya. Kusa in ce ban ga duk Najeriya shugaban da ke tunawa da suka rasu in ba mai girma Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ba. Za a ga cewa iyalan waɗanda suka rasu ma list gare su na daban. Duk wanda Allah ya rasuwa sai an samu abin da aka mai, ko akwai kuɗi ko akwai abinci ga iyalan waɗannan mamatan. Saboda haka kaga kusa a ce wata makaranta ce muke koyon waɗansu karatuttuka masu nauyi, masu wuya.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda aka saba a kowace shekara, kamfanin ɗan wasa Mobis Sokoto yana kawo muku yadda shan ruwa ke gudana a gidan Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko. A wannan karan ma mun zaɓi ranar 26 ga watan Ramadana domin kawo muku irin hidima da dattijo Sarkin Yamma ke yi tun daga 1 ga watan Ramadan. Hausawa sun ce aiki ga mai yinka. Wani abu kam kasan sai ka da al'umma, dattijon arziki mai kyauta babu limit, mai ciyarwa babu iyaka. Tun bayan soma azumin watan Ramadana, mai girma dattijo Sarkin Yamma ya ciyar da dabban mutane a gidansa da ke Gawon Nama, inda a kowace rana ake ciyar da sama da mutane 700 abinci mai ɗan karin daɗi. A ranar 26 ga watan Ramadana, mai girma sanata kamar kullum ya karɓi bakuncin ɗaruruwan mutane kamar yadda aka saba domin buɗe baki kamar yadda ake yi a kowace rana. Shin in ba dattijo Sarkin Yamma ba, waye haka? Muna fatan Allah ya ƙara lafiya baba. A cikin ɗimbin al'umma da suka shaidi buɗe baki a ranar 26 ga watan Ramadana a gidan dattijo Sarkin Yamma Baba Alu Wamakko, Alhaji Nasir Itali na ɗaya daga cikinsu. Ya ma yi mana jawabi kamar haka.
Sannan kuma muna ƙara godiya ga babanmu, jagoranmu, abin koyon mu wanda muka son Allah shi taimaka mana mu koyi da shi, mai girma Sanata Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, Sarki Yamma Sokoto, ga irin taimako wanda yake wa al'umma jihar Sokoto da irin ci gaba wanda al'umma sun ka samu ta ƙarƙashi ne, wanda wasu da yawa suna ƙoƙari, suna fata, suna son Allah ya ba su iri ne cikin jihohinsu saboda irin taimakon da shi wa al'umma da sauransu, da irin ci gaban da shi ƙoƙarin kawowa ga jiha ce, wanda 'yan kadiyo mai girma Sarkin Yamma, duk Najeriya babu wani mutum wanda iri ne, wanda a halin yanzu dukkanin waɗanda suka taimako mutane na waɗanda su gidajensu ba hali gare su ba, duk ire-irenmu waɗanda gidajenmu ƙananan gidaje ne ba na manya ba, amma sai shi ɗauko mu, shi ƙoƙari shi kafa mu mu tsaya da kanmu, wanda shina da wuya duk wani babban mutum wanda iri ne nan Najeriya, to abin da shi ƙoƙari ka faɗa ne. To amma shi ga su mahadiran ɗaya ne da su Kodiyo da su Isa, kowane za ka ga shina can shina wa kai ne ƙoƙari shi samu da kai ne, amma kuma shi babansu ya ce yana taimakon waɗanda a ɗayan ƙanani ba ɗayan manya ba, wanda dukkanin wanda a tare da shi to babu wanda za ka samu ka ce mai girma sanata bai taimake shi ba.
Ko baya ga Alhaji Nasiru Itali, sai Malam Nafi'u Dan Haja, kakakin ɗariƙar Tijjaniya na jihar Sokoto, ya mana tsokaci jim kaɗan bayan kammala taron buɗe bakin.
Godiya da yabo sun tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda gwada mana wannan shekara da kuma wannan rana da muka haɗu a wannan gida. Alhamdulillah, babu abin da zan ce sai dai ƙarin godiya ga Allah. Ba don komi ba, sanin kowa ne a faɗin wannan jiha tamu ta Sokoto. Wannan gida gida ne na al'umma, gida ne na jama'a, gida ne wanda babu abin da ake a wannan gida banda jinƙan al'umma da taimakon su da waranta zuciyarsu. Wanda ina ganin duk faɗin wannan ƙasa tamu Najeriya babu wanda bai jin daɗin abin da ke faruwa a wannan gida. Da shigowarka gidan nan ka tabbatar da wani wuri na wanda Allah ya yi inda al'umma ke jin sanyi a zukatansu. Da ganin wanda aka zama tsarin shan ruwa da irin mutane ka shigowa cikin farin ciki kuma a faranta musu rai su sha ruwa, kowa tamkar yana gida ne. To babu abin da za mu ce sai dai ƙara godiya ga Allah da kuma ƙara addu'a ga wannan uba namu, jagora, dattijon kirki, dattijon sarki, amma Allah shi ƙara mana rayuwa ta albarka, Allah shi ƙara kare mana shi, Allah ka yi mai kariya ga kowane irin al'amari. Sani mai girma gwamnan jihar Sokoto ta mu Aliyu, Allah ka mai jagora. Wannan gwamnati tamu, Allah shi ƙara mata albarka. Allah ka sa wannan gwamnati tamu ta ƙara samun ci gaba wanda ba a saba gani ba.
Bashir Abubakar MC Sarkin Hausawa, mai baiwa Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko shawara akan kafafen yada labarai kuma manajan gidan talabijin na Alu TV, ya yi jawabinsa kamar haka.
Kamar yadda aka sani, yau muna ranar 26 ga watan Ramadan, wata mai tsarki, kuma kamar da aka sani muna a nan gidan jagora da girma Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, Sarki Mai Sokoto, Sarki Yaƙin Sokoto, inda ya yi kira ga jama'a da su ƙara taimaka ma musamman waɗanda ba su da, domin ganin cewa sun samu abin da suka yi lalurar sallah idan Allah ya kai mu jibi. Wannan kuma kira ne da tun kusa a ce farkon kama azumi watan Ramadan a mai girma Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko yake wannan kiran na ganin cewa al'umman musulmi sun taimaki 'yan uwansu domin ganin cewa an gudanar da bukukuwan azumi da kuma na sallah mai kama idan Allah ya kai mu. A kamar da aka sani, muna gidan jama'a inda dubban mutane suke zuwa suna cin abinci, a ba su kuɗi, a ba su abinci, a ba su ruwa, kuma a yi haba-haba da su, su zauna tare da mai girma Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, kuma su wace kuma suna cikin jin daɗi da annashuwa. Muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu Ta'ala da wannan ni'imomin da ci gaba da bamu ya kuma ke bamu, kuma muna gode mai. Muna da yaƙinin tunda mun gode, ya ce in ka gode zai ƙara ma. Muna roƙo Allah Subhanahu Ta'ala ya sanya wannan cikin mizanin hasanati na mai girma Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, Sarki mun Sokoto, abubuwan da suke yi a taimaka ma marasa ƙarfi, ɗayan maragaya. Kusa in ce ban ga duk Najeriya shugaban da ke tunawa da suka rasu in ba mai girma Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ba. Za a ga cewa iyalan waɗanda suka rasu ma list gare su na daban. Duk wanda Allah ya rasuwa sai an samu abin da aka mai, ko akai kuɗi ko akwai abinci ga iyalan waɗannan mamatan. Saboda haka kaga kusa a ce wata makaranta ce muke koyon waɗansu karatuttuka masu nauyi, masu wuya. Da fatan abin da muke roƙo Allah Subhanahu Ta'ala ya ba mu ikon yin koda a ɗaya daga cikin dubbai na abubuwan da mai girma Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko yake yi, taimakon bayan Allah marasa ƙarfi, kai har masu ƙarfin ma mai girma sanata ana taimaka musu. Saboda haka wannan dai kusan a ce ba sabo ba, abu ne da ya sabo ba, kuma kusa a ce ya saba. Mu tun da muka tashi mun ji ana haka, har yanzu ma ana haka.
Duk wannan aikin akwai masu hidimtawa da kuma tabbatar da cewa wannan aiki na Dattijo Sarkin Yamma ya tafi yadda ya kamata, kamar irin su shugaban ɓangaren ciyarwa na gidan Sanata Wamakko, inda ya yi mana ƙarin bayani kamar haka.
Kuma wada ka sani, a kowace shekara da yadda Allah, Dattijo Sarkin Yamma yana wakilta ni in zama shugaba ɓangaren ciyarwa na talaka bayan Allah masu shigowa nan gidan. To a bisa kowane yanayi na lokaci mun riɓanya aikin da muka yi biyu bisa ga wada mun saba yi. Saboda aƙalla kowane lokaci muna samun sama ga mutum 300, 400, 500 zuwa 700 masu tahowa cin abinci wurin nan. Aƙalla kowace sahiya an ka waye sai mun samu ƙarin mutum 150 bisa ga wanda mun ka saba. Don bana ma sai da ni maya uku kasuwa ina koma ƙaro filat da kohuhuka bisa ga abin da mun ka ba su shekarar bara. Kaga ko alhamdulillahi an samu ƙaruwa ta jama'a. Sannan a kowane lokaci za mu dafa shinkafa da taliya da naman rago, ko shi muna yanke rago mu haɗa a dafa mu bayan Allah abinci. Da girma Dattijo Sarkin Yamma ya ba mu dama a sau a ba talakawa, a mutum daraja gare a mutunta shi. Saboda haka muka ta hankuri da su, kana ganin irin kwama calar da suka yi, amma mu ba mutum hankuri mu ce je ya zauna ya bari za a kawo mu. Mu yi shinkafa jollof, mu yi masa, mu dawo a baka kunu, a baka shinkafa, a baka masa, a baka ruwa masu sanyi, a baka dabino. Wani lokaci ko muka so kawo kankana da ayaba a yanka a ba kowa shi ci. Dattijo Sarki Yamma ya ce a yi musu wanda rayuwarsu za ta yi daɗi. Saboda mutum yana da daraja, ɗan adam. Allah ya karrama shi kuma ce a mutunta mutum. To sannan shi Dattijo Sarkin Yamma ya ba mu dama na mu yi abin da ka isa shi a ciyar da waɗannan bayan Allah. Kaga in mun kai musu ƙwauro, mu muka ɗauki alhakin su gashi.
Baba Alu Mai Allah, wanda zai baka kuma yi godiya har ila yau, ya yi abin da ya saba bayan ciyar da ɗimbin mutane ya kuma haɗa su da godiya. Lalle Baba Alu kaya halin mazan jiya masu ƙaunar al'umma. Su ma al'ummar da suka ci gajiyar wannan tagomashin alkhairi daga Baba Alunmu sun miƙa kyakkyawar godiyarsu.
Sunana Malam Muhammad Magaji Bagarawa. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da Allah ba mu wannan dattijo mai ganin tausayin bayan Allah, a Alhaji Aliyu Magatakarda Wamakko, Sarkin Sokoto kuma sanata mai wakiltar Sokoto ta Tsakiya.
Muna godiya ga Allah, muna godiya ga Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko. Taimakon da yake wa jama'a musulmi, muna godiya, Allah ya saka mai da alkhairi. Allah shi ƙara ma rayuwa ta albarka. Allah shi ƙara ma iyali ne albarka. Allah shi ƙara ba shi lafiya ga jiki ne darajar Alƙur'ani. Allah shi ƙara taimako ne da yake taimaka jama'a musulmi darajar Alƙur'ani. Darajar aka sa kuma shi annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. A da ɓangaren buɗe baki yana taimako, a ɓangaren abubuwa masu ɗimbin yawa da kuma abubuwa na alkhairai dai masu yawan gaske. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya saka mu da alheri.
Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ina godiya da wannan dattijo uba jagora da Allah ya bamu, mai tausayin talaka, mai tausayin al'ummar jihar Sokoto. Don har yanzu ba mu samu jagora ba wanda kowa ke shigowa gidan shi, yaro da babba, babu kowa bai damu da kowa ba. Duk wanda ya zo yana da shi, ba irin waɗanda ke dibin talaka ga tsantacce ba ko walaƙantacce ba. To alhamdulillah, mun gode ma Allah, kuma muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala, kuma muna roƙon Allah ya ƙara mashi lafiya da yawancin rai. Kuma Ubangiji Allah ya ƙara ma gwamna lafiya da yawancin rai. Inda gwamna ya tafi Saudiya, barodin da ya Ubangiji Allah shi karɓa, kuma Ubangiji Allah kuma samu da shi lafiya.
Godiya ta musamman ga Ahmad Bashir Gidan Kanawa da jami'an tsaron gidan Baba Alu Wamakko da sauran ma'aikata masu hidimtawa a gidan Baba Alu Sanata, wanda da taimakawar su ne wannan shiri ya kammala. Daga nan kamfanin Ɗan Wasa Movies Sokoto muke cewa a ci gaba da ibada lafiya.